أطعموه أكل، وما أطعموه قبل، وما سقوا.
To waye zai iya wannan in ba shi ba? In an kawo abincin sai ici, kuma ko me aka kawo ba zai ce to wannan bana sha'awar wannan, ni na san abinci iri kaza. A bai taba cewa abinci da daɗi ko ba daɗi ba. Wannan alhimmatul aliya kenan, maɗaukakiyar himma. Ba shi da wata himma sai Allah. To yanzu malam, mu a nan gurin ina muka hango nan gurin ma? Wani akan matan ma bata gama abinci ba, he kore ta gidan babanta saboda ta raina shi, saboda yana so ta gama abin, doka iri-iri. Shi ko shugaba ba ruwansa da wannan. Dama da abinci ya ce kalar abinci kaza yake so, ba a san wannan labari ba. Ba a taɓa lokacin abinci ya dinga cewa wai har yanzu ba a gama abinci ba, bai taɓa tambayar wannan ba. Idan kuma ya zo ya zauna, in an kawo abincin ya ci, in ba a kawo ba bai san ma ba a kawo ba. In an kawo da daɗi, in ba daɗi ma ya ci kenan ya tashi. Allahu akbar. Ayin Allah malam. Sa yasa kana jin ana cewa ɗabbaka sunnar annabi fa ba fa wasa ba ce malam. Ke kai mai bin manhajin manzan Allah ne da shehu yake cewa mazhabu ghairil hashimi lastu azhabu. Wannan ba kankanuwar magana ba ce, aiki ne shugaba, ba magana ba ce malam. Aiki ne. Shine na kan yawan haka tawa da yan uwa, wato ta san mu galibi idan mutum ya nace akan ɗabbaka abu, to watakila akwai wani son zuciyarsa a cikin abu, sai ya ce kai da fata wannan ai hadilul mustafa ne, shari'ar annabi ce, dole sai an bi wannan. To can a ƙarƙashi kuma akwai wani abu da ya maƙe na son zuciyarsa. Su kuma bayan Allah ba haka bane ma, sha'anin shugaba ba haka bane. Sallallahu alaihi wasallam. Mun taɓa yin wata tafiya da Shehu radiyallahu anhu. To shikenan, idan aka kawo, akwai wani da yake kawo wato shayi da safe, shikenan sai ya a kawo, in shi ya ɗan sha, sai kuma dama kamar al'ada sai da muka faɗa a jiya, sai ya bayar kuma duk kowa ya sha kuma gabaki ɗaya. To shine ran nan an kawo shayin kashe ran kwana ko na uku ne, to ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, sai ya ba wa dama kamar al'ada an saba duk sai a karɓa a yi ta rububin shayin nan don a samu albarka. To shine ya gama sha daidai da yake sha, sai ya ba wa wannan. To da ya sabe ina sawa a bakinsa sai ya cire ya aji. Wancan ma haka ya taba ya ji ba zai yiwu ba, sai ya aje. Ashe gaba ɗaya sun zuba ganyen shayi mai mugun ɗaci, kuma an manta ba a sa sukari ba. To shi ne da aka ce ba za ku sha ba, ba zai shawo ba. Ya aka manta da albarka kuma aka shiga wani zarafin daban kuma. To shi kenan. To shi ku shugaba sallallahu alaihi wasallama duk abin da aka kawo sai ya sha. Shi kenan. Daga nan tunda ba shi ake himma ba dama, sai a yi gaba kuma. Abin da suka bashi ya sha sai isha. To yadda ike wa abincin nan haka ike wa shimfiɗa kuma. In ya zo zai zauna a guri inda shimfiɗa sai i zauna, in kuma ba a shimfiɗa shimfiɗa bai zaman sa a ƙasa. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗabi'a da girma take malam. Ba shi zaka ji Allah yana cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Shine dalili.
ولا يعترض على هذا بحديث بريرة.
To amma fa kar ka ji an ce shi shugaba bai taɓa cewa a kawo abinci ba a gidansa, haka ne. To kakka ce ai ni sarkin karatu ne, na binciko ranar da manzo Allah ya ce a kawo abinci.
وقوله ألم أرى البرمة فيها لحم.
Hadisin Barira kenan. Manzo Allah ya ce Na ga tukunyan nan kamar an zuba nama a ciki, a kawo. To ya tambayi wannan naman. To.
إذ لعل سبب سؤاله ظنه صلى الله عليه وسلم اعتقادهم أنه لا يحل له.
To dalili
فأراد بيان سنته.
To a nan gurin karatu yake so in koya wa mutanen duniya. Da ya ce ya ga tukunya an zuba nama a ciki, to su ahalin gidansa ba za su kawo naman nan su kawo man ba, saboda ita Barira sadaka aka bata, sadaka aka ba wa Barira, ita kuma ta ɗauko naman nan ta kawo gidan shugaba sallallahu alaihi wasallama. To su kuma sun san shugaba baya cin sadaka, saboda haka ba maganar a kawo. To wannan ilimin nasu na cewa baya cin sadaka sai yake so yi musu gyara kuma isanar da duniya gaba ɗaya. To sai ya ce ya ga nama a cikin tukunya, a kawo shi.
إذ رآهم لم يقدموه إليه.
Domin ya ga ba su gabato da shi zuwa gare shi ba.
مع علمه أنهم لا يستعسرون عليه به.
Tare da cewa ya san cewa ba za a kawo su ki su zaɓi kansu su ki kawowa zuwa gare shi ba.
فصدق عليهم ظنه.
Sai wannan abin da shugaba yake tabbatarwa sai i gazgata a kansu.
وبين لهم ما جهلوه من أمره.
Ya bayyana musu abin da ba su sani ba na daga lamarinsa.
بقوله.
Da faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
هو لها صدقة ولنا هدية.
Haka shugaba ya ce, sai ai dalili da ba mu kawo ma ba, naman sadaka ne ya Rasulallah. Sai ya ce ai sadakar ba ta tsallake Barira ba, iyakan Barira ta tsaya, tunda ta kawo nan gidan kuma hadiya ne kuma. Ta ji shugaba ma, kowane abu a ajiye shi inda yake. Shugaba Allah alaihi sallam.
وفي حكمة لقمان.
Ya zo a cikin hikiman nan ta Luqman.
يا بني.
Ya kai ɗana.
إذا امتلأت المعدة نامت الفكرة.
Idan uwar hanji ta cika tab, to dole a samu wata matsala guda ɗaya, kaifin basira sai kuma idisa shi. Kaji.
وخرست الحكمة.
Babin hikima da Allah ya ajiye a zatin ɗan adam sai i zama kurma, ba zai aiki ba.
وقعدت الأعضاء عن العبادة.
Gabbai sai su zauna ga barin ibada, ba za ta yiwu ba. Yanzu ka tambayi duk wanda yake cika cikinsa taf idan an sha ruwa, daga farkon Ramalana zuwa ƙarshe ba zai iya tarawihi ko guda ɗaya ba, ba iko, saboda gabansa sun yi rauni, sun gajiya, ba zai iya tashi ba.
وقال سنون.
Saununu ya ce,
لا يسلو العلم لمن يأكل حتى يشبع.
Ilimi ba zai tabbata ba ga duk wanda zai ta cika cikinsa da abinci har sai ya ƙoshi. To wannan kar isa rai idan ana lissafa masu ilimi za a sa da shi, shi ba zai samu ilimi ba. Muddin za ka yi ta cika cikinka, ka yi ta cika cikinka taf irin yadda ake yi yanzu. Kuma abin tsoron ga su na da can ma suna da sauƙi fa, da cewa waɗannan abubuwa na zamani ba su bazo zuwa gare su ba. Abubuwa iri-iri da baka san ma labarin yadda suke ba, su ake danno mana ga sunan ana ta faɗa, ana ta faɗa. Su abin da suke ce ma 'ya'yan itatuwa ne da abubuwa waɗanda suke yadda Allah ya yi su haka ake sarrafa su a ci. Ba mu yanzu da kayayyaki suka zo suka mamaye mu ba, abubuwa iri-iri, asibitoci ga su nan ba iyaka, kowa ina da fayil a asibiti. To ka yi ƙoƙari ka koma Hadil Mustapha, koma shiryar manzan Allah. Wallahi tallahi sai an rufe wannan fayil ɗin naka na asibiti, sai an rufe shi. Saboda me? Saboda za ka rabu da ciwo ne gaba ɗaya. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وفي صحيح الحديث.
Ya zo a cikin ingantaccen hadisi.
قوله صلى الله عليه وسلم.
Faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
أما أنا فلا آكل متكئا.
Ni ba na cin abinci in bararraje saboda cin abinci.
In mutum ya zo, wani ma sai ya kwance mazagin wandonsa, saboda kai in yana danna abincin idan ga takura sosai. Ba kyau, ba kyau, saboda mutum lalacewa zai yi, lalacewa zai yi. Duk wannan hanyar in za ka ma motsa jikin naka, to ka bi dai hanyar nan da shugaba ya koya ma. Ka bi hanyar nan da annabi ya gaya ma.
والاتكاء هو التمكن للأكل والتقعد في الجلوس له.
Abin da ake nufi da al'ittikawa nan shine tabbata akan cin abinci da kuma wato dogara a cikin zama a cikin cin abincin.
المتربع.
Kamar mutumin da zai harɗe ƙafarsa.
وشبهه.
Da kuma makamancin wannan.
من تمكن الجلسات التي يعتمد فيها الجالس على ما تحته.
Na daga tabbatar zama wanda mai cin abinci yake dogara a cikinsa a bisa kan mazaunansa.
والجالس على هذه الهيئة.
Kaga mai zama akan irin wannan tsari,
يستدعي الأكل.
To wannan zai buƙatu zuwa cin abinci mai yawa.
ويستكثر منه.
Zai kuma yawaita daga gare shi. Ita za ka samu bayin Allah malam kala-kala, kowa da irin nau'in riyadarsa. An ce akwai wato halwa ta Sahal bin Abdullahi Tustari. Shi dama irin wato yadda tsarin yake, wato idan mutum ya shiga rana ta farko, sai a kawo masa abincin da zai ci, ya je ya ci, ya ji ya ƙoshi. To gobe sai a rage, jibi ma a rage, gata a rage. To iya kwanakin da za ka yi halwan nan, ba za a fi sati ɗaya ba, za a dawo kaman rabin gurasa guda ɗaya kulle yomi. To shi za ka yi ta ci haka fito, haka fito, kullum iya abin da za ka ci kenan, saboda himma mala bayan Allah.
والنبي صلى الله عليه وسلم.
Shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallama,
إنما كان جلوسه للأكل جلوس المستوفز.
Zamansa na cin abinci zama ne na mai son ya tashi tsaye, ba wai zama ike dirshan dan ya ci wannan abincin ba.
مقعيا.
Yana kaman a tsugune yake hakan.
ويقول: إنما أنا عبد آكل كما يأكل العبد.
Sai dinga cewa: Ni bawa ne, ina cin abinci kamar yadda bayi suke cin abinci.
وأجلس كما يجلس العبد.
Ni ina zama kamar yadda bawa yake zama.
وليس معنى الحديث في الاتكاء الميل على شك عند المحققين.
Ba yana nufin wato ma'anarsa shine zama a cikin wato cin abinci ko kuma kan gida ba, ba haka manzo yake nufi ba. Yawwa.
وكذلك نومه صلى الله عليه وسلم كان قليلا.
Haka rantsawar shugaba sallallahu alaihi wasallama ta kasance ba ta da yawa, kaɗan ce.
شهدت ذلك الآثار الصحيحة.
Hadisai ingantattu sun shaida da wannan.
ومع ذلك
To amma fa tare da haka ma,
فقد قال صلى الله عليه وسلم:
shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إن عيني تنامان ولا ينام قلبي.
Idaniya ta ce rintsawa, amma zuciya ta ba ta bacci. Allahu akbar. To yanzu wannan wani irin bacci ne wannan? Ya ce in zai kwanta, to idansa ne zai bacci, amma zuciyarsa duk abin da ake ta sani. Wallahi namu kalbi, zuciya ta ba ta rantsawa. Sallallahu alaihi wasallam.
وكان نومه على جانبه الأيمن.
Kuma shugaba in zai kwanta, a ɓangaren dama yake kwanciya.
استظهارا على قلة النوم.
Don tabbatar da cewa kwanciyar a ɓangaren daman tana nuni ne zuwa bacci ba za a yi shi da yawa ba.
لأنه على الجانب الأيسر أهنأ.
Duk masu kwanciya da hagu su ne ba sa tashi da wuri.
Su ne masu nauyin bacci, su ne masu jin daɗin bacci.
لهدوء القلب.
Saboda zuciya za ta samu dama ta kwanta.
وما يتعلق به من الأعضاء الباطنة.
Da abin da ya rataye da shi daga bai waɗanda suke na baɗi.
حينئذ.
A yayin nan.
لميلها إلى الجانب الأيسر.
Saboda ita zuciya ta fi karkata ɓangaren hagu.
فيستدعي ذلك الاستثقال فيه والطول.
To idan zuciya ta samu dama ta kwanta ita ma, to bacci zai samu tsaho, za a jin daɗin wannan baccin.
وإذا نام النائم على الأيمن.
In ko mai bacci ya kwanta a kan dama,
تعلق القلب وقلقا.
To zuciyar ba za ta kwanta daidai wa daida ba, sai ta dinga reto haka. To in ta yi haka, to nan da nan kana kiran sunansa sai ya farka.
أسرع الإفاقة.
Sai ya farka.
ولم يغمره الاستغراق.
Nutsewa a cikin bacci ba za ta same shi ba. To mutum kowa in ya zo kwanciya, ya dinga kwanciya ta ɓangaren dama yadda shugaba ya nuna, sallallahu alaihi wasallam.
فصل.
Wannan fasali kenan.
والضرب الثاني.
To sai kaso na biyu.
ما يتفق التمده بكثرته.
Abinda aka sami ittifaki akan za a sami yabo ga duk mutumin da ya yawaita wannan abu.
والفخر بوفوره.
Da kuma alfahari idan ya cika ga mutum.
كالنكاح والجاه.
Yawwa, kamar aure. Aure abu ne da ake so mutum mumini musulmi ya yi aure. To shi aure a kowane hali alkhairi ne, alkhairi ne. Kuma kasaratun nikahi ma kuma alkhairi ne. Yin auren, zama ba aure illa ne, illa ne. Saboda zatin ɗan adam Allah ba ya yi shi don ya rayu shi kaɗai, shi kaɗai ɗin nan kamar da annabi guda ma ya ce la tazarni farda. Ubangiji kaka banni ni kaɗai kurum, ba aure ba ƴaƴa ba komai. To a'a, ka yi aure. Allah ne ya umarci manzon Allah ya aure. Allah ya umarci mutane su yi aure. Sai bi shari'ati ya umarci samari, yace ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj. Ne aure. Kafirai ba sa son ai aure, sun fi son mutane su dinga yin baɗala kurum. Shi kuma tsarin addinin manzon Allah so ike dan mutane su yi aure. Ya yi umarni ya ce tanakahu tanasalu. Allah a cikin nassin Qur'ani yana cewa fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wasu lasa. Wanda ika ne ba fa mai unguwa ko dagaci ko wani abin nan bane. A wanda i kera ka ne ya halice ka, san yadda aka yi ka. Sai ce in za ku yi aure ku fara auren mata biyu biyu, ce a fara aura. Sannan sai ce sannan ko kuma ku auri uku ko ku auri huɗu. Shi ta ɗayan sai yadda akwai mushkila ne za a tsaya a ɗaya. Ya ce wa in khiftum Allah ta'dilu, in kuna tsoron ba za ku yi adalci ba, fa wahidatan, to ku auri mace guda ɗaya. Shi kamar za ki hallakar da shi, wa ya gaya miki? In kika yi haka kin saba Allah, kin saba Allah. Ki tsaya ki ba abin da annabi ya ce ki ba mijinki, kuma ba ki da ruwa da ya aure ko kai ya aure. In yi zai aurensa ba ruwanki, ya aurensa, amma ki takura shi, ki takura shi. Ko ma alkawari aka yi, wannan alkawarin in ya karya shi babu abin da Allah zai masa. Ya ce wai ai alkawari ba zan miki kishiya ba, ai dan ki yadda ne a farko ya aure ki. Kasaratun nikahi alheri ne, alheri ne. Ka auri mata guda uku, ka auri guda biyu, ka auri guda huɗu, duk an yarda. Isa da aka tambayi Sayyidina Abdullahi dan Abbas wa ya fi kowa daraja, sai ce wanda ya fi kowa yawan matan auren nan shi ya fi kowa daraja. Kaga shugaba kenan ai, shine ma'abocin wa'annan mata da Ubangiji ya masa izini ya aure su.
To kasaratun nikahi alkhairi ne. Allah ya ce ku aura ku kanku. Kuma saboda ƙarfin sha'anin auren kuma Ubangiji ya kuma cewa wa ankihul ayama minkum. Ba ku ku yi auren ba ma, bayan kuma waɗanda ba su da aure a cikinku da 'ya'yanku su ne ayyumu kenan, wanda bai da aure ayyumu ake ce mar. To Allah ya ce jam'in sa ayama kenan. To ku aurar da ankihu ne fa nan, ba fankihu ba. Nan fi'ilin ya koma an kaha kuma. An tashi da ba kai ne in kayi naka, to duba 'ya'yanka masu na yi musu aure. Allah ya ce in ya kunu fuqara. Allah ce ko kaga ba su da komai, yi masa auren. Yughnihimullahu min fadlihi. Allah ya ce ni son wadata shi ai. Allahu akbar. Wannan duk lamarin Allah ne malam. Kuma ka sa niyya kyakkyawa a zuciyarka. Sai ka ga komai kuma ya tafi. Allahu akbar. To sha'anin shugaba kenan. To saboda haka ai aure, ai aure, wanda ya bai da aure ya aure. Saboda shine yanzu an hana ka cin abinci da yawa, wannan hana ka cin abincin da aka yi ka take cikinka. Yanzu ka ga a cikin rayuwarmu a yanzu, za ka ga akwai wata larura tana nan a ƙarƙashin ƙasa tana damun mutane. Shine raunin mazakuta da ƙanƙancewar mazakuta yanzu. Me dalili? Saboda tsallake ƙa'idar cin abinci da kuma cin abincin da ba shi ya dace ma ɗan adam ya ci ba. To saboda haka in ka bi waccan hanya ta shugaba, to ba kai ba neman maganin ƙarfin maza kuma. Babu. Ka gama da wannan. Ai duk wannan ciye-ciyen da ake yi su suke hallaka mazaje yanzu. Eh, ai ta kawo magungunan abin nan wai ka samu ƙarfin lafiya. Wallahi kana komawa kan shiryan manzo Allah sai ka manta da magana wai a baka wani maganin ƙarfin maza ka sha. To Allah ya ce wa ankihul ayama minku, su ma din ai musu aure. In yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadlihi. In ma fuqara'u ne ba su da komai, Allah zai wadata su. Wal jahi, da kuma alfarma. Yana daga abin da ake so a rayuwar ɗan adam, kar i zama wulaƙantacce, bai san ƙimar kansa ba. Yawwa, ba fa ana nufin alfarma shine ka manya-manyan motoci, ka gina manya-manyan gidaje, ba fa iya nan, ba fa nan ne mahallin alfarma ba fa. A ita alfarma shine kai ka san kadarin inda Allah ya ajiye ka, kuma kana bin abin da Allah ya ce, kana nisantar abin da Allah ya ce. Yawwa, kuma ba za ka yi tumasanci ba, ba za ka yi kwaɗayi ba, ba za ka yi duk ba ka yin wannan. To wannan shine abin da ake nufi da alfarma. Galibin abubuwa wasu ba a fahimtar su. Yanzu kamar tawazu'u ne. Ai kaga tawazu'u da ake cewa kankan da kai, akwai abin da ake yi shi kuma ba tawazu'un ba ne, wasu suna tsammanin nan tawazu'u yake. Allah ya saka wa Sharif Ibrahim Saleh, ya yi littafi musamman, Mizanu Tafawut Baina Tawazu'i wa Tamawut. Akwai abin da ba tawazu sunansa ba, tamawutu sunansa, wato mutuwar zuciya. Shi ya ce ka ga wannan ka fada ƙasa, ka ga wannan ka fada, ce wannan ba shine tawazu ba. Ka dinga kaza nan ku zuciyarka tana cike da haushin wane da haushin wane, duka wannan ba shi ba ne ainihin magana. To alfarma wani abu ce ita ma. To
أما النكاح
amma idan aka koma kan aure,
متفق فيه شرعا وعادة.
An ittifaki a cikin aure a shari'a da kuma al'ada.
فإنه دليل الكمال وصحة الذكورية.
Shi aure dalilin kamala ne, mutumin da yake da aure ba. Yanzu ko gidan da ba mace a ciki, mace ta shiga ta ce salamu alaikum, ce a gidan maza ne, a guje za ta fito, saboda gidan tashin hankali ne, saboda ba kamala a cikin gidan, ba kamala. Da an gaba tana ce dan gidan Ba kowa a ciki, gidan maza ne kurin malam. Daga kamar gidan wasu aljanu ne aka ce nan wasu abun nan ne a ciki malam. To dalilin kamal kenan, dalilin cika in mutum ya yi aure. Wasu hatu zukuriyatu kaji ba, da kuma ingancin lafiyar jikin mazakuta ɗan adam.
ولم يزل التفاخر بكثرته عادة معروفة.
Sannan alfahari da yawan yin aure bai gushe ba yana da daraja a al'ada, al'ada ce wacce take ma'arufiya yawan yin auren nan. To al'ada ce wacce take ma'arufa, ba fa ana nufin yawan aure kuma fa wai ka auri wannan ka gobe ka sake ta ka auri wata, jibi ka saki wannan ka auri wata, wannan kuma haramun ne, ba kyau, ba kyau. Mutum ya je ya kudurce haka a zuciyarsa don ya ga ko shi mai kuɗi ne ko wani ina da tudun dafawa, ya auri wannan gobe i mata wulakanci ya kore ta, ya auro wata saboda yana da kuɗi za a bashi. To shikenan, Allah yana kallonsa. Allah yana kallon abin da mutum yake yi. Ba ana nufin haka ba ne. E, ka yi aure dai in ka sami iko ko kuma ƙaro wata. Kuma a yau kuma idan ka ƙaro watan, wani malamin ya ce bayan ladan auren Allah zai ƙara maka ladan ka ƙara kauda baɗala daga cikin al'umman manzan Allah. Allah zai kuma baka wani lada na musamman in ka ƙaro wata mata kuma, saboda ka rage yawan mushkilar da take faruwa. Haka ne.
والتمادي به سيرة ماضية.
Yabo da yin aure wata al'ada ce wacce ba tun yanzu ba take da daraja.
وأما في الشرع
Amma a shari'a me matsayin aure?
فسنة مأثورة.
Sunna ce wacce take masura, an ruwaito ta daga manzo Allah.
وقد قال ابن عباس:
Ibn Abbasin ya faɗa:
أفضل هذه الأمة أكثرها نساء.
Wanda ifi kowa daraja a cikin wannan al'umma, wanda ifi kowa yawan mata a ciki. Kaga shugaba yake nufi.
مشيرا إليه صلى الله عليه وسلم.
Yana mai nuni zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
وقد قال صلى الله عليه وسلم:
Shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya ce:
تناكحوا تناسلوا فإني مباهي بكم الأمم.
Ku yi aure ku haihu. Kakka ji magana turawa fa su ce ka yi aure, su ce kakka yi auren ma, na ruwansu da kai wani aure. Yanzu fa a zamanin yanzu fa ya tsana ma wasu suke siya fa su je su ajiye a ɗakinsu, wai saboda mata ka su dinga sa musu tension a zuciyarsu da damuwa. Ba haka ba ne, ba kyau. Allah ne umarni a yi aure, kuma wannan ya tsanar da ake siya tana cikin famanif ta gawara a zalika. Eh, Allah ya ce duk wanda ya je ya biya bukatarsa kuma bayan inda Allah ya ce ka biya bukatarka, Allah ya ce fa ulaika humul aduna. Wayannan yan ta'adda kenan masu wuce gona da iri, ba kyau. To saboda haka manzo Allah ya ce ku yi aure, to ka yi auren. Kuma idan ka yi auren tanasalu karo shehu yana cewa fa na biliyonin aulaninin wa markusun bi muhan ilaihim. Wannan duk tura wannan su ce ga tsarin yadda za a yi, duk ƙarya suke yi. Shehu ya ce ba a yi musu wahayi wallahi. Ya ce hallan ka kabala, ka rabu da barna ce wannan abun nasu. Manzo Allah ce ku haihu. To kar ka yadda a ce ka je matarka ta je a sa mata. Duk likitocin nan fa da kake gani manya-manya nan ba fa ruwansu da wannan family planning ɗin fa. Yawwa. To da in mutum ya haka ya yi shishigi ga Allah. Wani yana nema ba a bashi ba, kai ka ce wai sai ka iyakance ƙwaya kaza za ka haifa? Nan ka yi wa Allah karan tsaye malam. Ba kyau. Saboda haka ku haihu, a haihu. Manzo Allah ce fa inni mubahin bikum al-umam. Zan yi alfahari da ku. Zan yi alfahari da ku. Dama duk al'amura suna ƙarƙashin kyakkyawan nufin Allah. Ba shi ne aka zame wa hanyar tasawufi ba.
Ai husnul tawajjuhi ila Allah shine cin nasara a cikin komai. Baka samu husnul tawajjuhi ila Allah ba, ka je ka ce wai kai ba za ka haihu ba, nan ma Allah zai ƙara karya mutum, ai ilalata shi, yanke bayansa. Idan kuma ka samu kyakkyawar fuskantar Allah, sai ka haife su kuma dukkaninsu su zama masu albarka. To ka gani yanzu mu Shehu Ɗayar Usman Bauchi, ‘'ya'yansa, wasan yawan ‘'ya'yansa sun kai wajen 80, kuma dukkan su hufazul Qur'an ne, mahaddatan Qur'ani ne. Yanzu shi wannan ina ruwansa da maganar wani zancen turawa a gurinsa? Ya rayu kuma ya bar su dukkaninsu a cikin lafiya da alkhairi da arziki. Wani mai ‘'ya'ya biyun yana nan yana fama da talauci na tashin hankali. Haka yake, mutane lissafin su kwacewa yake yi, wallahi kwacewa yake yi. Daga nan mutum zai ta komawa ƙasa, ya zama ba shi da komai malam, ya faɗi ya mutu, kuma nan gidansa ya zama hanyar wucewa kurum. Allah ya shafe shi. To Allah ya kiyaye mu. To.
ونهى عن التبتل.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi hani gabarin tabattuli, shine mutum ya yanaka gabarin yin aure, ya ce wai shi ba zai aure ba. To ba ta inda zai samu daraja wannan. Wannan ba abu ne mai kyau ba.
مع ما فيه من قمع الشهوة وغض البصر.
Tare da abin da yake cikin sana daga kamewan sha'awa da kuma rintse ido. Allah ya ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ka gaya wa mu'mini su rintse idan su, kar su je su dinga fadawa, sai su kiyaye farjojin su. Kuma mata ma a ce yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, mata su ma su rintse idan su. Malam Kamilu zati sai ya ce wato ya ma'ashara shabab, man istada minkumul ba'a falyatazawwaj. Sai ce fa innahu aghaddu lil basari. Da aka ce can ya gudu min absarihim, to shugaba ya ce ga hanyar da ɗan ka bi ta shikenan, ba magana ma ka rintsa idanka. Shine kai aure. In kai aure shikenan ka fita daga duk wani rudani na shedani da wani yawo da shedan zai dinga ƙawata ma abin da ba shikenan ba.
اللذين نبه عليهما صلى الله عليه وسلم بقوله.
Wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗakar a kansu da tabattuli da kuma rintsa idaniyar nan.
بقوله.
Da faɗinsa da yake cewa:
من كان ذا طول فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج.
Wanda duk yake ma'abocin dama ya yi aure, in ji shugaba. Falyatazawwaj, ya yi aure, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Ya fi ka je ka dinga cewa wai kai ba za ka kalli mata ba, ba kuma za ka yi zina ba, sai shi ɗan ya afka maka. To in ku kai aure shikenan ka fita daga wannan.
حتى لم يره العلماء مما يقدم في الزهد.
Amma wato malamai ba su ga cewa aure yana daga abin da yake suka a cikin gudun duniya ba.
قال سهل بن عبد الله.
Sahalu ɗan Abdullahi Tustari ya ce:
قد حببنا إلى سيد المرسلين فكيف يزهد فيهن؟
Ka ce wa kai sufi ne, an so yadda matan ga fiyayyen talikai, kuma ka ce wai kai gudun mata kake yi. To wannan abin ba tasawufi sunansa ba, hauka ne wannan. Tun da shugaba ya aure, ya auri Saida Khadijatul Kubra, ya auri Saida Saudatu, ya auri Nana Aisha, ya auri Safiyatu, ya auri Hindu, ya auri Ramlatu, ya auri Safiyatu, ya auri duk gasu nan, sai da Maimunatu Alhilaliya. To mutum ya ce shi gudun mata yake yi? Mutum ba zuhudu yake yi ba kenan.
ونحوه لابن عيينة.
Hakanan yake ga Ibn Uyainata.
وقد كان زهاد الصحابة رضي الله عنهم كثير الزوجات والسراري.
Wato manyan masu gudun duniyan nan na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama masu yawan mata ne, suna da kuma kuyangi da yawa.
كثير النكاح.
Masu yawan aure ne kuma kowane za ka samu matarsa ba ƙwaya ɗaya ba ce tak. To muka yanzu sai a ce ai haka ne, sai a ce wai mutum ma wai shi kenan daga ba laifi ba ne don ka ce za ka auri mata ɗaya shi kenan, amma dai akwai gaba da wannan martaba kuma. Ƙwarai. Kuma don ka auri ta biyun ai ba wai don ka cutar da ta farkon ba ne ai. Na'am.
وروي في ذلك عن علي والحسن وابن عمر وغيرهم غير شيء.
Yawwa, an ruwaito daga an hakaito a cikin wancananka daga Sayyidina Ali da Sayyidina Al-Hassan da Ibnu Umara da waɗansunsu ba abu ɗaya ba daga ciki. An yi magana mai yawa akan cewa sha'anin auratayyarsu, sun auri mata daban-daban lokaci daban-daban kuma.
وقد كره غير واحد أن يلقى الله عزبا.
Ba ɗaya ba daga cikin sahabban manzan Allah ya ƙi ya je isadu da Allah ina gwauro ba shi da mata. Ba abu ne mai kyau ba. Ka je gaban Allah fardan ba kai aure ba. Gashi ko shugaban talikai yana cewa abin da za ka nemo ka ba wa matan ma shi kansa ladan sadaka ne. Kai ta samun taraki a cikin auren nan. To babban abu ne sha'anin auren nan. Kuma abin da yake shine mafi daraja shine ka nufi Allah. Kar ka sa wata nufaƙa a cikin yin auren nan. Ko kurin dan ita ta gidan dan ka ɓata mata ka ce za ka yi aure dan haka baka bi sunnan manzon Allah ba. Ba dan haka ake yin aure ba. Ana yin aure ne lillahi billahi. Kawai dan bin sunnan manzon Allah. Kuma ka yi shi akan yadda Allah yake so. Yanzu abubuwa gashi nan suna afkowa mutane iri-iri da lissafe-lissafe iri-iri. To za a yi aure a ɗauki wasu al'adu da Allah bai ce a yi wannan abubuwa ba, a yi ta ɗorawa kuma ba gaira ba dalili. Kaji fa.
فإن قيل
To idan ka ce
كيف يكون النكاح وكثرته من الفضائل؟
To ya aure da yawan yin aure zai zama daga cikin daraja?
وهذا يحيى بن زكريا عليه السلام
Ga ku annabi Yahaya ɗan Zakariya wa alaihi salamu.
قد أثنى الله تعالى عليه أنه كان حصورا.
Allah ya yi kirari a gare shi da cewa shi hasuri ne, ba ruwansa da sha'anin mata.
فكيف يثني الله عليه بالعجز عما تعده فضيلة؟
To ta ya Ubangiji zai yabo akan abin zai yi yabo gare shi ta hanyar gajiyawa kan abin da kai kake ganin daraja ne? Ka ce aure daraja ne, to ga Allah ya yabo wani akan rashin yin auren kuma, ya za ka ce da mu a nan?
وهذا عيسى بن مريم عليه السلام تبتل من النساء.
Ga annabi Isa ɗan Maryama shi ma ya yanaka gabarin mata.
ولو كان كما قررته لنكح.
To ai da inda a ce auren mai daraja ne kamar yadda ka faɗa, ai da ya yi aure. To har yanzu dai auren shine gaba don shugaban talikai ya yi. To magana ta ƙare.
فاعلموا أن ثناء الله تعالى على يحيى بأنه حصور
Ka sani cewa kirarin da Allah yi wa annabi Yahaya da cewa shi hasuri ne
ليس كما قال بعضهم إنه كان هيوبا.
Ba kamar ai shi ba kamar yadda wasu suke faɗa ba ne cewa shi wani mai tsoron mata ne, ba haka ba ne.
أو لا ذكر له.
Ko kuma wai ba shi da al'aura irin ta maza, a wasu masu tarihi haka suke faɗa.
بل قد أنكر هذا حذاق المفسرين ونقاد العلماء.
Bari dai manya-manyan haziƙan masu tafsirin Ƙur'ani da nuƙadul ulama'i, malamai masu rairayin ilimi, sun ce ba haka ba ne.
وقالوا هذه نقيصة وعيب.
A ce annabin Allah ba shi da mazakuta, ai kaga tawaya ce wannan, kuma aibi ne.
ولا يليق بالأنبياء عليهم السلام.
Wannan kwa bai dace ga annabawa ba, amincin Allah ya tabbata gare su.
وإنما معناه أنه معصوم من الذنوب.
Yawa, kawai da Allah ya ce kana hasuran, ba mara aure yake nufi ba. Allah ya tsare shi ga barin aikata zunubai, baya zunubi, shine abin da ake nufi.
أي لا يأتيها كأنه حصر عنها.
Ai baya aikata zunubai, kamar ma Allah ya yi masa katanga da yin zunubin ne.
وقيل معنى نفسه من الشهوات.
Wasu ka ce a'a, ma'anarsa yana mai hana kansa gabarin dukkan wata sha'awa. Wannan ko babban mukami ne.
وقيل ليست له شهوة في النساء.
Aka ce ai ba shi da sha'awa ne gaba ɗaya a cikin sha'anin mata.
فقد بان لك من هذا أن عدم القدرة على النكاح نقص.
To daga nan ya tabbata gare ka cewa rashin iko kan aure ta waya ne. Haka kowa ya yi ƙoƙari ya aure, ya aure, kuma a ji tsoron Allah. Idan an zo neman yarka, manzo Allah ya ce idan wanda kuka yarda da addininsa ya zo, ku ba shi aure. Mutumin kirki, ba fa mai kuɗi annabi ya ce ba. Yawwa, to sai a lura da wannan. Kai ma ka je ka nemi ta Allah. Eh, kar ka nemi khazara dumal dan mujarradin tsananin kyau kurum ka yi aure, kar ka yi haka. Ka duba nagarta da kafa'a da kuma abubuwa dai daban-daban ga suna. To sai ka yi aurenka.
وإنما الفضل في كونها موجودة ثم قمعها.
To yanzu dai abin da ake nufi a nan, daraja tana cikin akwai sha'awa tana nan, sannan mutum ya kame ta.
إما بمجاهدة كعيسى عليه السلام.
Imma ta hanyar mujahada kamar Annabi Isa alaihi salam.
أو بكفاية من الله تعالى كيحيى عليه السلام.
Ko kuma kawai Ubangiji ya isan maka da cewa ma ba ma ka jin sha'awar gaba ɗaya, kamar Annabi Yahaya alaihi salam.
فضيلة زائدة.
To kaga wannan fa daraja ce wacce take mai karuwa.
لكونها مشكلة في كثير من الأوقات حاجة إلى الدنيا.
Saboda kasancewar ta mai shagaltarwa ce a cikin mafi yawan lokaci, wacce take saukar da mutum akan duniya.
ثم هي في حق من قدر عليها وملكها.
To sannan kuma ita sha'awar nan a haƙƙin wanda aka ba shi iko a kanta, aka mallaka masa ita,
وقام بالواجب فيها.
ya tsaya da wajibinta.
ولم يشغله عن ربه درجة عليا.
Kuma sannan wannan sha'anin biyan buƙatar tasa da sha'awar tasa ba su shagaltar da shi ga barin haƙoƙin Allah ba. Ya ce to wannan daraja maɗaukakiya kenan.
هي درجة نبينا صلى الله عليه وسلم.
Wannan ita ce darajar shugabanmu, darajar sayyidul wujudi. Ka je ɓangaren sha'anin aure, akwai khasa'is ɗin manzon Allah, keɓance-keɓancensa akan abin da ya shafi aure. Kaga kowa iya huɗu aka ce tsaya ko? Shi kuwa aka ce ko ya wuce hudun ma ba komai. Saboda ka yi aure, kuma kowane aure cike yake da hikima, cike yake da ilimai, cike yake da nuna wa duniya ga waɗansu asraru na yadda za a taimaka wa al'umma a cikin aure-auren da manzan Allah ya yi. To kai ma sai ka yi aure. Dukkanin akabirin rijali za ka ga sun yi aure-aure daban-daban. To haka ne.
الذي لم تشغله كثرتهن عن عبادة ربه.
Wanda yawan matan nasa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama ba su kuma shagaltar da shi gabar bautar Allah ba.
بل زاده ذلك عبادة.
Bari ma dai ibadarsa ƙara ƙaruwa ta yi.
لتحسينهن.
Saboda su kansu ya yi musu katanga.
وقيامه بحقوقهن.
Ya tsaya kuma da haƙoƙin kowace. Inda za ka Za ka tambayi kowace wa annabi ya fi so, za ta ce billahi lazi ne ya fi so, saboda ni yake wa kaza, ni yake wa kaza, ni yake wa kaza.
وسائره لهن.
Haka su gaya maka. Nana Aisha tana ganin ya fi santa akan kowa. Nana Hafsatu sai ta nuna ma haka, Nana Maimunatu haka, kowace a cikin wannan gida mafi ɗaukakar daraja malam. Waɗannan matan gashi ya tsaya da haƙoƙinsu, kuma sannan ga ibada kuma.
واكتسابه لهن.
Da kuma wato tsururi gare su. Kuma in ka je ɓangaren wannan za ka ga mata daban-daban, kowace mata zo ta ce kawai ta kawo kanta shugaba ya aure ta. Shugaba ya yi jirin shiru. Wani sahabi ya ce, ni ka bani ita ya Rasulallah, tunda na ji baka ansa ba, to ni ba ni ita. Ke to je ka kawo sadaki, je ka kawo sadaki. Sadaki kurin ya ce a kawo. Shugaba wanda shugaba wai zai ya kamata da sai ya ce a je a kira waliyinta da waliyin, duk shine waliyinsu gaba ɗaya. Shine waliyin matar, shine waliyin, shi zai ce ya shi nan na karewa ma da yake ba da kuma da ayoyin Qur'ani aka aura masa ita. Duk wannan ajaibu ne na manzan Allah ma. Allah ya karrama shi, ya nuna matsayinsa, ya ɗauki Sayyida Zainab ya ba wa Zaidu, Zaidu ɗan Harisat. Malam, duk garin nan ba kyakkyawan mace irin ta, kuma tana ganin ita ba ya ce ma. Zaidu kuma bawa ne dama, saboda haka zama ya ki daɗi. Ka gani, zai ce ya Rasulullahi, Zainab ba ta yi mun biyayya fa. Ce amsika alaika zaujaka, ya ka riƙe ta da kyau, in ji shugaba. Ka riƙe matarka da wata ƙillaha. To shikenan, ina zuwa ran na ya ce na sake ta ya Rasulallah. Ka sake ta? Na sake ta, zama da ita ba zai yiwu ba. Ni kaga sai ga wahayi, fadan ma kaza zai domin hawa dara zawwajnaka ha. Zaid ya sake ta ya Rasulallah. To yanzu ba wani magana, na aura ma ita, ta taso daga ɗakin ta dawo ɗakin ka yanzu. Yake an yi wannan ɓangaren, an yi ulumu ne ga sunan a wannan nahiyar malam. Ga na wannan mai auren nan, waccan tana so, wasu kuma kaman ran da ya kira Dihiyatul Kalbi, ya ce ka gaya wa ‘yar uwarka Azzatu, Azzatu, ka je ka gaya mata zan aure ta, in ji shugaba. Dihiyatu ya tafi da gaggawa matsananciya malam. Ki fito ki ji bayani me ya faru. Shugaba ya ce in gaya miki yana so zai aure ki. Zai aure ni? Shi ya gaya min yanzu. Ce ma zo in gaya miki. Ya faɗi sunana ni Azzatu, ya ce yana so na, yake wallahi ya gaya mu. Malam, tun da ta kwanta mutuwa ta yi. Saboda ta ji ƙarfin sha'anin shugaba malam. To ka gani, tana nan a cikin layin waɗanda duk aka yi sha'anin auren nan, wasu an nemi auren kuma an yi, wasu kuma auren biyu ba, wasu kuma sun so su zo su shigo gidan ba su samu wannan damar ba, wasu kuma sun shigo gidan kuma Allah ya taimake su. Wannan gida babban gida kenan. To mutum mumin yana son salama, to hanyar da annabi ya nuna ka bi ta, kuma kai aure, kai aure kuma kai auren saboda Allah, kai auren saboda Allah. Gyara ne ake yi wa 'yan uwa, ce kakka je ka sa wani gararin duniya, e ai wato talauci ya daman yanzu, to zo a dubo maka lamba 2 a cikin sharika, ko a baka lamba 5 a cikin sharika, ko ka yi wai ka fita daga wannan talauci. Wallahi ba za ka fita ba, saboda auren dan Allah za ka yi shi, dan Allah za ka yi shi. Idan ka yi shi dan Allah shi kenan. Allah ya ce in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli, Allah zai wadata ka, zai wadata ka. Amma ka ce wai dan saboda talauci ya dame ka a je a duba ma sharika ka yi aure wai dan ka samu, kuma dilmiyawa za ka yi.
To saboda haka gwara gwara ka yi auren saboda Allah, saboda Allah, bisa shiryawar manzan Allah. Kuma wannan tsanance-tsanance a ɗauke su, wannan abubuwa da ake tsanantawa, sai ka kawo kaza, ka kawo kaza, ka kawo kaza, da yi haƙuri da wannan, saboda abin da shugaba ya nuna. Ka je ka ji yadda aka yi auren Sayyidatu Nisa'il Alamin, za ka ga makaranta ce nan wacce manzon Allah ya saka mutane don su samu kyakkyawan makoma. Waɗanda suke kuma da abin hannunsu, su ma su ji tsoron Allah, kar su je su dinga yin abin da ya fita daga shiryan manzon Allah. A wuni ɗaya a kama guri ɗaya ka ce ka biya miliyan 3 ko miliyan 4 ko miliyan 5 kurin a 'yan awoyi, wai kai kana da hali. To wannan haramun ne, ba kyau, ba kyau. Wannan auren kuma Allah sai ya ɗauki masa albarka. Eh, ba kyau. Idan adam abin da ake buƙata da shi ya bi tafarkin Annabi Muhammadu. Don ka bi wannan tafarkin na shugaba, duk wata matsala za ta tafi. To Allah taimake mu, Allah ƙara mana imani. Halifa Allah ya taimaka masa, Allah masa jan gora. Shehu na Shehu Allah Harazimi, Allah saka masa da khairi, Allah jaddada masa rahama, Allah ya gyara halayenmu, Allah ya gyara halayenmu, Allah ya biya mana dukkan bukatunmu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.